'Yan uwa masu albarka, barka da yammaci, da fatan an wuni lafiya, ya ƙoƙari, ya kujiba kujiba, ya kuma hidimar sallah. Ina wa kowa da kowa fata alkhairi. Kamar yadda jiya ne sarki a group ina cewa insha Allah yau za mu bayani akan abin da ya shafi exchanger ta Remitano. To ga shi dai kuna gani na akan wannan exchanger ɗin, na buɗe ta na shigo. So waɗanda suke abin da ya shafi harkar mining, zan haska wasu abubuwa su gani. Idan ka shigo, wasu lokacin za ka ta nuna maka kawai wani ɓangare daban, sai mutum ya rikice ya rasa ya ake ya zai kunna mining ɗin. To zan yi bayani akan yadda idan ka zo daidai ta nuna maka ga yadda za ka shiga, za ka dawo kan nuna mining ɗinka, sai ka danna mining. Sannan kuma abu na biyu da zan yi bayani akansa shine abin da ya shafi yadda ake depositing ko kuma yadda ake siyan dala akan ita wannan exchanger ta Remitano. Sai kuma abu na gaba shine yadda ake tura wannan dala ɗin zuwa ga wata wallet ɗin, ko kuma yadda ake siyan coin akan ita wannan exchanger ta Remitano. So insha Allah a taƙaice kenan. So ta yiwu ko na kasa bidiyon daki-daki a hankali a hankali, ko kuma mu yi shi da yawa, ko mu yi shi gaba ɗaya ya zamto an kammala shi baki ɗaya. So amma a taƙaice yanzu ga alamu na za mu fara ɗorawa na idan kana so ka kunna mining ɗin, duk yadda ka zo ka kamar yanzu a nan gurin ina kan wallet ne, ina kan wallet ɗina ne, ok, ina kan wallet ɗina ne a yanzu. Idan mun duba za ku gani ina kan wallet ne ta tukunna. To zan nuna yadda idan kana so ka shiga ɓangaren mining ɗin, ka kunna mining ɗin, ya za ka yi. To ga alamun kibiya da zan saka akan wannan menu ɗin nan. Kun ga kibiyar nan, bari a ɗauke wannan in dawo da shi nan. Yauwa, ga kibiyar nan, kun ga wannan kibiyar ta nuna wannan memo ɗin nan. To shi za ka taɓa. Kana taɓa shi haka, idan ka taɓa shi za mu ga misali ga shi nan an rubuta na farko ga username ɗina nan. Sannan ku kula sosai, wasu lokacin idan ka zo ba za ta baka damar ka buɗe ba. To nan gurin da aka rubuta "try new version" ɗin shi za ka taɓa. In ka taɓa shi za ta sake maka sabon version ɗin da aka sake a yanzu da kuma yadda za ka ɗora mining ɗinka. Kana taɓa shi to shikenan za ta baka ɓangaren mining ɗin kawai sai ka danna. Idan kuma ba haka ba ko baka yi amfani da wannan ba, to wannan kibiya ta biyu da zan ɗora ga ta an rubuta ni earning remake. To wannan da aka sa earning remake ɗin shi za ka taɓa. Kana taɓa wannan earning remake ɗin zai tafi ya dawo da kai kan yadda za ka kunna mining ɗin naka. Bari in taɓa shi mu gani. Zan taɓa earning remake ɗin. To gashi nan na login. Kuna gani gashi nan na juyawa na login. To gashi ya gama buɗewa, sai in scrolling ɗinsa. To kun ganawa gashi nan. Idan mun duba za mu ga cewar saura minti 17 a yanzu haka na ƙara kunnawa. Sannan a downloading ɗin kuma za su sa maka ga adadin mutanen ka nan, sannan su waye suke active, su waye wanda suke ba active ba. Idan misali a ce da lokaci yayi yanzu ko za su samu start mining a gurin nan. Idan suka samu start mining, duk da na taɓa shi amma ba so na taɓa shi ba, za su samu start mining a gurin nan. To kana danna ya kawai zai fara. Idan kuma ba lokaci ya ba shi kenan, to yanzu zan jira sai ya kammala tukuna. To wannan shine yadda ake kunna shi a taƙaice idan ya baka wata alamar ta daban. To sai kuma bugu da ƙari, a alama ta biyu dai da za mu zo idan da mutum zai yi ya yi deposit, ko kuma yayin za ka yi depositing ka fara sa kuɗi, ka fara cirewa, ka fara sayayya ƙarƙashin wannan exchanger. Wannan kibiyar gata na ƙara saka ta, ita nan gurin za mutum zai ƙara taɓawa. In ka taɓa shi, misali na taɓa shi, za ka yi scroll ɗinsa, za ka ɗan ɗaga shi sama. In ka ɗaga shi sama gashi nan, ka ɗago shi sama. To zan taɓa wannan alama ta yadda mutum za ku yadda mutum in ya kammala KYC, yana inda aka sa wannan kibiyar da na ɗora yanzu tana bayani akan cewa verify your account. Ka yi verify ɗin account ɗinka. In ka nan za ka shiga, in ka taɓa gurin za ga level 1, level 2, level 3 har zuwa inda za ka fara duk wasu abubuwa.
To bara in taɓa gurin mu ga yanayin shi. Ni na kammala ne har suka bani dama nake siyan dala na tura koko dai na sai coin a ƙarƙashin ta koko aka yi. Na taɓa gurin zai buɗe, za mu gani. To alhamdulillah, ya sa "Verify your account", ya ce "will help you trade more easy", zai taimaka maka yadda zaka yi kasuwancinka cikin sauƙi. To na farko, kibiya ta farko idan na ɗauka aka sa verify level 1 ko, to ga level 1 sai ga gashi an samu verify a nan gurin, na gama level 1. To sai na ɗan na gama da level 1, sai yi scrolling ɗinsa haka, sai level 2. Shi ma level 2 idan kun gani za ku ga cewar kibiyar level 2 gashi shi ma sun samu mai verify, na kammala. Sai level 3 shi ma sun samu mai verify, gashi shi ma na kammala shi. To sai wannan su ne wanda idan ka kammala shi wannan level 3 shine za su baka dama ka ɗora detail ɗinka na banki, account number ɗinka, da yadda za ka yi withdrawal ɗin ka tashi, da kuma yadda za ka yi deposit duk a ƙarƙashin sa. To wannan shine a taƙaice. Gashi nan su kuma level 4 shi ma wannan ba dole ba ne da shi ba dole ba ne, amma kana buƙatar su zaka yi su, inda na san wasu ɗora shi ya zama available ba tun wancan lokacin da na yi ko ban ƙara bibiyar su ba. To wannan a taƙaice kenan. To tun da na nuna wannan na kammala na, wato kai ma ka kammala wannan, kana dama da zaka fara trading a ƙarƙashin wannan exchanger ta Remitano. Kana dama da zaka iya siyan dala ka siyar kuma ka ga dama akai, kuma kana dama da zaka iya turo dala ko ka tura kuɗi ka sai dala da sauransu baki ɗaya. So bara mu tafi, zan ƙara komawa dai mu gani. Wannan kibiya ga ta nan, ita again ita an kana buƙata ita za a ƙara saki daidai nan gurin nan, nan za a ƙara dannawa nan. In ka danna sai zai baka dama inda kake so ka je din. Yanzu bara mu danna mu ga ina ya kamata mu je. Yauwa, na danna kibiyar na dawo. To yanzu ina so zan sayi dala. Tunda na so in sayi dala, dala kuma ana siyan ta ne ta hanya guda biyu ko hanya ci hanya ɗaya. Za ka iya siyan dalar in ka siye ta da nufin ka bar dala a wallet ɗinka ta Remitano. Za ka iya siyan dalar da nufin cewar ka siya amma da sharaɗin kana buƙata a tura maka ita kan wata wallet ɗinka. To misali, gashi nan wannan guri da aka saka, an saka buying and selling ko, gashi nan wannan kibiya ta nuna shi buying and selling, shi za ka taɓa. Kana taɓa wannan buying and selling ɗin zai baka dama ka sai dalar da kake so ka siya. So ko kuma koma ba dala ba, kowane irin coin za ka iya siyan shi. Bara in taɓa shi, in gana taɓa shi, bara mu ga me zai bayar a kai. Yawwa, to alhamdulillah. So kun ga gashi ya ba da damar cewa bitcoins. To a nan gurin za mu ga zan ɗora mana alamu an sa misali nan gurin ya samu bitcoins ko. To idan shi za ka siya kawai kai tsaye, gashi nan gurin an sa maka me, an sa buying, siya kawai kai tsaye za ka na buying din. Idan kuma siyarwa za ka shi, gashi nan gurin an ga wannan kibiya ta uku an sa maka selling, za ka siyar a yanzu. To shi yanzu bitcoins din duk guda ɗaya a kuɗinmu na Najeriya ga wanda zai siyar wance zai siya yana a matsayin cewar ya kai naira miliyan 22,475 da naira 600 da naira 16. Idan kuma misali siyarwa za ka yi, za ka siyar da shi ne akan miliyan 22,251 da 71. So ni ba shi muke so mu siya ba, muna so mu siyi abin da ya shafi dala ne. To tunda kwa dala muke so mu siya, ya zami tunda babu shi a nan gurin? To nan gurin gashi an sami choose other coins. To nan choose other coins din shi za mu shiga. In muka shiga zai ba mu damar mu zaɓi wani coin muke so mu yi. So gashi mun shige shi. To tunda mun shigo shi, ga shiga ya fara daga ga bitcoins, ga Ethereum, ga USDT dala, ga Bitcoin Cash, ga Litecoin, ga Ripple, ga Binance BNB. To muna so mu sai BNB ko mu sai dala. To tun da magana dala muke, ga farashin ta nan a yadda suka ɗaura ta, farashin kasuwa duk guda ɗaya ita a yanzu gashi nan naira 583. To ita muke so mu siya yanzu. Sai muga to ita kuma a farashin kasuwa kuma a farashin masu P2P akan wani farashi suka ɗaura nasu. To sai ka select ɗinta.
Tun da gashi na taɓa ta, zai koma kan dala. Tun da ya koma kan dala ɗin, gashi ya sa maka a farashin market a yanzu tana a matsayin ga mai siya. Ga mai siya za mu ga farashin ta nan ₦590, ga farashin ta ₦590. Ga wanda kuma zai siyar fa, in ka isa za ka siyar, ga farashin da za ka siyar, ga farashin na ₦587. To sai mu ce to mu muna so mu siya a gani insha Allah. Yawa, to za mu gwada siyan dala 10 yana 5,000, ya kama 5,900. Ranar sa kuɗin 5,000 ya isa Allah. To sai ka danna dai, sai ka danna so baka da space ɗin kuɗin da zaka siya, sai ka danna 5,000. Ok, yawa, ta wani ɓangaren banki zaka biya? Sai na ɗauki UBA. To alhamdulillah, 5,900. Yawwa, gashi nan sun sa maka ta dala 5 ɗin nan, ga adadin kuɗin da za ka tura, ga yan 5,000. Kowanne bara an samu kibiya wa gani, 5,957, 5,957, 5,957 shine adadin kuɗin. To yanzu misali ga wasu kibiyoyi da zan ɗora wa gani. A bismillah, ba wannan ne ke so in saka ba. Ga shi wannan abu, wannan kibiyar ta farko, wannan gurin su za ka yi kwafi. In kai kwafi wannan shine za ka je daidai inda za ka tura kuɗin. Akwai inda ake saka transaction narration ta name ko transaction name na banki, to shi za ka yi posting ɗinsa. Za mu je za mu posting ɗinsa mu gani yadda a tsarin yake. So ga shi nan gurin, ga adadin dalar da zan siya nan, nan kuma ga account number ɗin wanda za ka tura wa nan. Yawa, to sai abu na gaba shine gashi nan ga account number ɗin da za ka tura wa kuɗin nan, ga account number ɗin nan kun ganta a nan. Sannan kuma ga sunan bankin da za ka tura wa nan, First Bank shi za ka tura. Sannan kuma ya zamto sunanka wanda za ka tura kuɗin ya zamto ɗaya yake da sunan da yake akan Remitano ɗinka da ka dinsa ka ɗaura. Haka kamar misali ne, gashi Musa Hassan Yakubu gashi. To shi ma sai suka ƙara tabbatar maka cewa to ya zamto sunan ya zamto irin wannan ne don su tabbatar. Kuma idan misali ma deposit ka zo, za su ƙara tabbatar maka cewa a kullum a duk minti ɗaya akan samu mutane wajen miliyan ko sama da miliyan suna transaction. Saboda haka ka kiyaye ta hanyar yin amfani da account ɗinka kar a samu saɓani. To bara mu ga idan yanzu za mu shiga, zan tura kuɗin. In na tura kuɗin, in ka tura kuma za ka yi, za ka zo ka yi, kan ka tura yi, za ka yi downloading ɗin shi wannan receipt ɗin. So in kai download ɗin receipt ɗin, za ka zo za ka ɗora shi akan wannan gurin, za ka tura shi. Kana taɓa gurin zai buɗe, za ka ɗora shi ga shi inda ka tura. To da kana turawa kuma yana suna cikin minti kaɗan za ka saka maka dalarka ka ɗora. To bara in ji za mu tura kuɗin, tura kuɗin yanzu sai mu gani insha Allah. Yawa, gashi zan tura kuɗin yanzu, na buɗe application ɗin nawa. To yawa, bara mu ga zai buɗe. Zan tura, sai ka sa amount ɗin kuɗin da za ka saka tura ɗin shine 5,957. To sai wancan abin na ce mutum zai yi kwafi ɗinsa. In kai kwafi yanzu sai kai pasting ɗinsa a nan. Ke to afuwa abin yawa, gashi nan sai kai pasting ɗinsa. Yau kan gani, in kai pasting sai kai confirming. In kai confirming kawai abin da yawa, to gashi na tura ya shiga yayi. To yanzu kawai abin da ya kamata na yi, sun gashi ma har sun zare mu har na ga alert. Sai ka zo sai ka taɓa transaction ɗin nan. In ka taɓa transaction ɗin sai ka, ok, ya fito kuma. In ka taɓa sunan da ma transaction ɗin, ka taɓa shi da yawa, sai ka downloading ɗin a payment proof ɗin nan, sai ka taɓa shi. To kun ga misali gashi har kafin ma na ɗora ma, to cikin ɗayan biyu ko ka tura idan sun ɓata maka lokaci, za ka yi da wancan gun na nuna muku, za ka yi Taɓa shi zai ɗora maka shi cewar sun tura ka sun tura. Amma gashi daga turawan ma, daga tura kuɗin kafin ma na fito da kan application ɗin bankin nawa har sai har ya sauka. Gashi za mu ga dala ta yanzu na siya dala, gashi listin ta sauka. Ga kuɗin da na tura yanzu, ga amount ɗin su nan, abin da na tura da yan sa ke biya mutane su gani. Ga amount ɗin abin da na deposit na tura yanzu, gashi nan 5,970 a 58 da bakwai kai. So yanzu gashi payment contact ne gashi. So misali, ok, yanzu ga dala, ga kuma amount ɗin dalar da na siya yanzu, ga ta nan. Ga amount ɗin dalar yanzu da na siya, ga ta nan guda 10, kowace ɗaya kuma ga farashin ta nan. Kowace ɗaya ga farashin yadda aka siyar min, 595.75. To wannan shine yadda ake siyan dala cikin sauƙi akan ita wannan exchanger. So ku yi haƙuri sakamakon bidiyon ya yi tsayi, amma zan yi kuma yadda ake cirewa da ake tura dalar nan gaba kan sabo Remitano ɗin, mu ga me kuma abu na gaba wanda ya kamata mu ƙarasa. So yawwa, wannan kenan. Idan kuma kana so ƙara tabbatarwa cewar shin ya abin ya tabbata akan wallet ɗin ko bai tabbata ba, to sai ka dawo wannan inda nake nuna inda ake shiga ɗin, sai ƙara shiga gurin. Bara mu shiga. In ka shiga gurin sai ka ƙara in ka shiga gurin zanci, abinda za ka yi shine in ka za ga inda aka sa maka wallet, ga inda aka sa wallet nan gurin misali, ga shi wallet ko, to sai ka taɓa shi. In ka taɓa wallet ɗin, zai baka adadin dalolin da kake da su a kai. To misali gashi na taɓa wallet ɗina, gashi adadin dalar da nake ita ta kai a kuɗi zai kama naira 12,806. To sai kai sama, sai ka dawo kan dalar taka ta asali, gashi nan USDT. Yanzu ina da dala nawa? Ina da dala 22. Da ina da dala 12 kafin na fara bidiyon, yanzu na ƙara dala 10. To wannan kenan a taƙaice. Sai kuma yadda ake cirewa da kuma yadda ake cire dala da kuma yadda ake withdrawal ɗin kuɗi su zuwa banki. Insha Allah za mu yi a gaba in Allah ya so kuma Allah ya ara mana lokaci. Fatan mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Sannan kuma muna sauraron duk wanda yake gana ko wani ƙorafi ko wani abu wanda yake ganin yana da zai ba da shawara a kai, to za mu ya tura mana ta ƙarƙashin link ɗinmu ko ya saka mana shi a ƙarƙashin group ɗinmu na Telegram, Global Crypto and Ja Live, ko kuma ƙarƙashin YouTube channel ɗinmu, da kowane ƙarƙashin bidiyo kana damar da za ka iya tambaya ko kuma ka yi requesting ko ka yi comment a kai. So wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. A sunana Musa Hassan Yakubu, wanda aka sani da Musa Wali, ɗaya daga cikin yara ko a ce masu bincike a harkar cryptocurrency da sauransu. Ina muku fata alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.